Ƙarya kake wallahi. Wallahi ƙarya kake, ba za mu zuba maka ido ka yi mana wannan rashin mutuncin muna ji muna da kallon ka ba.
Haka ce?
Na faɗa, na kuma maimaitawa, baka isa ba.
Ni kake kalla kake gaya wa haka?
Kaiwa.
Gane.
Na faɗa maka za ka gane.
In dai ka ga ban so babanku ba, to sai dai bayan raina.
Ai ko za ka mutu.
Ko me za ku yi min ne ba zan rama ba, na san yadda zan rama.
Ka ringe mana ɗauki daidai saboda tsabar rashin mutunci, kana abokinmu, ka san mu mun san ka. Mu za ka ringa ɗauki daidai a garin nan?
Sai na so babanku.
Ban ji ka ce komai ba.
Wato wani al'amari ne da yake faruwa, gaskiya ba daɗinsa nake ji ba ko kaɗan.
To ita gwada lafiya.
Lafiyar za a ce, amma dai ba lau ba.
Yanzu ka rasa wacce za ka je ka ce kana so sai wannan sa'ar mahaifiyarmu. Sa'ar mahaifiyarmu?
Haba yaya. To ai baka san wani abu ba yaya. Ni fa akan wannan matar zan iya batawa da kowa.
Za ka iya batawa da kowa?
Eh.
Yanzu akan wannan matar?
To mu je asibitin mana.
A dai fara mata ɗan abubuwa na gida.
Salamu alaikum. Daga Arzai nake gidan Malam Sunusi, shine aka yi tofi aka miki kisha.
Ni fa wannan gaskiya ni ban yarda da shi ba. Saboda a ce ko ya taho da abu kuma a ce wai an karɓa lokaci ɗaya.
Ka san Musa wai zuwa yi ya fara soyayya da Hajiya har kuma abu yana nema ya faɗa Hajiya ta karɓe shi.
Wata hajiya kenan?
Hajiya babu, hajiyarka.
Kada la gafarta. Wata hajiya ta.